Mafi yawa tattare da mu ce maza, ko mu ce dukkanin sashi baki ɗaya. Abin da ya fi raja'a da yawan bincike da muka yi, maza sun fi tambayar mu akan ciwon sanyi, ciwon sanyi, ciwon sanyi. Ciwon sanyi wani ciwo ne da yake addabar maza kashi 100 cikin kashi 70 cikin 100. Mafi yawancinsu yana addabar su, saboda akwai hanyar da suke haifar da wannan ciwon sanyin da dama daban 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 daban. Haka zalika kuma aka samu shi sanyin nan, akwai wanda aka samu ya sa masa ƙaiƙayin gaba, haka aka samu iya sa masa sanyin mara, haka aka samu wani iya sa masa farin ruwa, haka aka samu wani iya sa masa ƙuraje. Haka da aka wani ya sa masa ƙuraje, haka da aka wani sa masa ƙaiƙayi. Gaba ko kuma ce sanyi duk ba abin da baya haifarwa daban daban. Hanyoyi da dama, akwai hanyar da ake bi domin samun waraka kuma da samun nasara. Za ga hanyoyin da suke samun nasara daban daban. Wanda ga yana sa mishi da farin ruwa, wanda ga yana sa mishi ƙaiƙayi, wanda ya sa mishi kumburi. Wasu kuma ya fi masa da wasu ƙananan ƙuraje. Haka zalika dai daban daban dai yake da ba side effect daban daban a jikin ɗan adam, kaloli daban daban da cutar da rayuwarsu. To abin da ya fi kawo wannan matsalolin kamar shan ruwan sanyi ko wanka da ruwan sanyi ko mu'amala da ruwan sanyi, akai akai da shan ƙanƙara da sauransu. To ga su nan dai abubuwan da yawa dai, idan mu dakata da su mu taƙaita. To amma akwai hanyar da ake bi domin samun nasara ko mu ce samun waraka. Amma ga inda za a bi process, tsarin da za a samu domin a magance wannan matsalolin suna da dama kuma suna da yawa. To za mu taƙaita muku akan wasu fa'ida da kaɗan domin a yi amfani da shi domin a samu nasara kan wannan ciwon da maza suka fiye addabar su. Ga shi nan kamar haka. Sanyin nan yana da illa babu adadi. Abin za a nema na kowa ya san garafuni, sannan kowa ya san sanya, sannan kowa ya san garin magarya, sannan kowa ya san kulɓul hindi. To wuce mana. Ki biye ki wuce ki wuce. Garin magarya, garafuni, sanya, lalle. To yau da mun fito akan wannan sirrikan guda huɗun da aka nema, sai ka haɗa su. In ka haɗa su, misali in ka samu shi garafuni kamar gwangwami ɗaya, ka samu lalle kamar gwangwami ɗaya, ka sami sanya misalin gwangwami biyu, garin magarya.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.